Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da shirinmu na addini da rayuwa. Yau za mu tashi akan tattaunawa akan wato shurutul istiqama, wato abubuwan da suke kawo mutum Allah ya tsare shi, ya kare shi, ya kiyaye shi daga fitintunin zamani. Ko mutum ya zama ya tsaya kan addinin Allah kyam har zuwa mutuwarsa, baya wasa da addini. Domin wannan addinin shine jarinka a duniya, shine jarinka a lahira. In ka rasa komai yana da sauƙi. Ka rasa ido sai a kira ka makaho, ka rasa ƙafafu ko hannaye a kira ka gurgu, ka rasa 'yan yatsu a kira ka kuturu, ko ka rasa sauti a kira ka bebe ko kurma. Wannan duk ba matsala ba ne in kana da imani. Ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, ko kana jin daɗin duniya ko baka jin daɗin duniya, ko ka samu duniya ko baka samu ba, in dai har kana tare da Allah, kana kan addinin Allah, to baka yi asara ba, kana kan babban alheri. Babban asara da taɓewa shine wanda ya rasa addinin Allah. Wanda ya samu Allah ya samu komai, wanda ya rasa Allah ya rasa komai. Magabata sun kasance idan sun haɗu suna wa junansu wasiya, idan kuma ba sa nan suna aika ma junansu da wannan wasiya. Cewa man aslaha sariratahu aslaha Allahu alaniyatahu, wa man aslaha ma bainahu wa bain Allah aslaha Allahu ma bainahu wa bainal khalq, wa man ihtamma bi amri akhiratihi kafahu Allahu amra duniyahu. Cewa magabata sun kasance malamai suna wa junansu wasiya da abubuwa guda uku. Cewa duk mutumin da ya gyara tsakaninsa da tsakanin Allah, to Allah zai gyara tsakaninsa da tsakanin mutane. Wanda ya gyara wato sirrinsa, Allah zai gyara masa filinsa. Wato a ɓoye kana bin Allah, to a fili sai Allah ya kyautata ka. Hakanan wanda ya damu da al'amarin lahirarsa akan al'amarin duniya, to Allah sai ya wadatar da shi abin duniyan ma. Wato idan mutum ya mai da hankali akan harkar lahira, sai Allah ya bashi duniyan ma. Domin duniya lokacin da kake neman ta, ita ma ba tsayawa za ta yi ba. Da ana cewa gudun duniya, to wa yake gudun wani? Duniya ce take gudun mu ko mu muke gudunta? To da can an ce malami na gudun duniya, wato ana nufin duniya ta biyo shi da gudu, ya gudu ya bata. Yanzu ko duniya ce ta falla da gudu, muka bi ta da gudu muke neman ta. Shi yasa kaga mutum mai neman duniya sai ya zo ya asara biyu, bai samu duniyar ba ko bai samu lahirar ba. Alƙa'idatul ula: al-istiqamatu minnatun ilahiyatun wa hibatun rabbaniya. Shi tsayawa akan addini daidai, Allah ya ce a yi kuma ya baka ikon ka zama cikin masu yi. Allah ya ce a bari kuma ya sa ka cikin waɗanda in an ce a bari ɗin suke bari. Allah ya baka kuma ya sa ka cikin masu godiya in an basu. Allah ya jarabce ka kuma ya sa ka cikin masu haƙuri in an jarabce su. Sannan ka yi laifi, ka yi istighfari, ka yi nadama, ka tuba, ka yi aiki mai kyau da zai goge maka laifin. To wannan babban nasara ce, abubuwan nan guda biyar idan mutum ya same su a rayuwarsa ya samu istiqama. Imtithalul awamir, wajtinabun nawahi, was-sabru alal masa'ib, wash-shukru alal ni'am, wan nadamu wal istighfaru, wat taubatu, wal hasanatul mahiya ba'da dhanbi. Idan mutum Allah ya sa shi cikin waɗanda an sa su su yi suna yi, in an hana su suna hannuwa. Iza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum, wa iza nahaytukum an shay'in fajtanibu, fa inna ma ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Yace waɗanda in an sa su su yi suna yi, idan an ce su bari suna bari, to su ne waɗanda suka more wa rayuwar duniya, suka more wa rayuwar lahira.
Allah ta'ala cikin suratul Nisa daga aya ta 66 zuwa aya ta 68 yana cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da za a ce su suna aikata abin da aka yi musu wa'azi, aka yi musu gargaɗi, aka tunatar da su, lakana khairan lahum, da ya fiye musu alheri, wa ashadda tathbitan, kuma sai ya fi tsanani wajen tabbatuwa. Wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima, kuma Allah ya ce a yayin nan lalle zan ba su lada mai girma daga gare ni, kuma wal hadainahum siratan mustaqima, kuma lalle zan shiryar da su tafarki madaidaici. To haka na wata ayan Allah ta'ala yake cewa cikin suratul Nisa aya ta 177 yake cewa fa ammal lazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa tasamu bihi, kuma suka yi wato riko da Allah, fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin, Allah zai shigar da su cikin rahama da gare shi da falala, wa yahdihim ilahi siratan mustaqima, kuma zai shiryar da su gare shi zuwa tafarki madaidaici. Sannan a cikin suratu Yunus aya ta 25, wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kiran mutane zuwa ga gidan aminci, wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, kuma yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa tafarki madaidaici. Haka na cikin suratul An'am aya ta 30, aya ta 39, Allah ta'ala ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, summun wa bukumun, waɗannan su ne kurame, su ne bebayu, fi zulumati, suna cikin dufai. Man yasha illahu yudlilhu, wanda Allah ya ga dama batar da shi sai ya batar da shi, wa man yasha, wanda Allah ya ga dama kuma ya ji alhu, Allah zai sanya shi ala siratin mustaqima, bisa tafarki madaidaici. Haka cikin suratul Nur aya ta 46, Allah ta'ala ce wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa tafarki madaidaici. Haka cikin suratul Takwir aya ta 29, Allah ta'ala ce in huwa illa dhikrun lil alamin, Qur'ani bai zama face an tunatarwa ce ga duniya baki ɗaya, liman sha'a minkum an yastaqim, ga wanda yake son ya daidaita daga cikin ku, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamina. To haka nan ayoyi suke da yawa a cikin wannan babi na wato cewa istiqama, tabbatuwa akan gaskiya, mutum ya rayu akan gaskiya, ya taso akan gaskiya, ya samartaka akan gaskiya, ya ƙuruci akan gaskiya, ya mutu akan gaskiya. Wannan wato wata ni'ima ce daga wajen Allah. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam yake addu'a, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Yana cewa Ummu Salama take cewa ya Rasulullah, awa innal quluba latataqallab? Tace ya Rasulullah, zuciya tana jujjuyawa. Qala na'am, ya ce ƙwarai da gaske. Wa ma min khalqin lahi min bani adama min basharin illa anna qalbahu bayna usbu'aini min asabi illah. Tace babu wanda ga halittun Allah daga bani Adam, daga cikin mutane, face zuciyarsu tana tsakanin 'yan yatsun Allah, yana juya su yadda ya ga dama. Amman sha Allahu aqamahu wa in sha'a azagahu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Haka nan wato an tambayi Annabi alaihi salatu wasalam ko Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance in ya tashi sallah da daddare yakan yi wato wannan addu'a kamar da zuwa cikin Sahihu Muslim, yana cewa Allahumma rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila fatiras samawati wal ard alimal ghaibi wash shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Yana ya Allah, kai ne mahaliccin Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, kai ne makagin sammai da ƙasa, kai ne masanin abin da ya faku da abin da ke bayyane, kai kake hukunci tsakanin bayinka cikin abin da suke sassaɓawa. To ka shiryar da ni zuwa ga abin da suka yi saɓani a cikinsa da izininka, kai ne mai shiryawa zuwa ga tafarki madaidaici. Innaka latahdi man tasha'u ila siratin mustaqima. Ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Cewa Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici, tafarki waɗanda kai musu ni'ima, ba wanda aka yi fushi da su ba kuma batattu ba.
To sannan abu na biyu shine haqiqatul istiqama luzumul manhaji alqawim was Siratul Mustaqim. Abinda ake kira istiqama, wato tsayawa akan gaskiya, shine ka lazamci tafarki madaidaici, kuma ka tsaya akan Allah ya ce, Annabi ya ce, akan fahimta da fassara na magabata na ƙwarai. Sayyidina Abubakar an tambaye shi menene istiqama, da Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Aka tambaye shi ya ce humul ladzina lam yushriku billahi shay'a. Yace in dai haka daure kai rayuwarka kaf baka taba hada Allah da abokin tarayya ba, baka yin shirka, to ka samu istiqama. Haka sayyidina Abubakar. Haka a rawaito daga Sayyidina Umar da ya karanta wannan aya innal ladzina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, sai ya ce allazina lam yarugu rawgana tha'lab, waɗanda ba sa yin ƙiriniya da zirga-zirga da kai komo irin kai koman dila. Wato ya zama ka tsaya akan daidai, ba yau kana can, gobe kana can, jibi kana can, gata kana can, kana raurawa ba. Haka na rawaito ma'anar irin wannan daga Abdullahi dan Abbas da ya ce sun mastaqamu, ya ce ala shahadati Allah ilaha illallah. Waɗanda suka tsaya akan tauhidi to su ne waɗanda suka rabota da wannan. Haka a rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce istaqamu ala ada'i fara'idihi, wanda suka tsaya akan sauke farillai, ba sa wasa da sallar farilla. Ko daga Abul Ali ya ce akhlasu lahu dina wal amala, su ne wanda suka tantance suka tsetsefe addini ya zama tsantsa ga Allah kuma suke yin aiki da wannan, to su ne suka samu istiqama. Haka nan daga Qatada ya ce thumma istaqamu, ya ce istaqamu ala ta'atillah, wanda suka tsaya akan yi wa Allah biyayya, to su suka ci moriyar duniya. Ibn Rajab a cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam yana cewa istiqama shine hiya sulukus Siratul Mustaqim. In an ce wani ya samu istiqama shine ya tsaya akan tafarki madaidaici. Wa huwa dinul Qayyim, shine addini miƙaƙe, min gairi ta'arijin anhu yamnatan wala yasratan. Wato ba zama kana kaucewa, kana bauɗewa, kana waskacewa, kana yin dama ko kai hagu ba. Sai ke cewa yashmalu zalika fi'la ta'ati kulliha adh-dhahiratu wal batina, ya tattaro da aikata biyayya ta fili da ta ɓoye, wa tarkal manhiyati kulliha kadhalik, da barin abin da Allah ya hana a fili da ɓoye. Fasarar hazihil wasiyatu jami'atan li khisalid dini kulliha. Da haka wannan wasiya ta cewa qul amantu billahi thumma istaqim, to shine wasiya addinin gabaki ɗayanta tana cikin wannan. To haka nan za mu ga a cikin ma'anonin irin waɗannan makusanta wanda shashi yake fassara shashi cewa istiqama, kamar yadda Malam Ibn Qayyim yake faɗa a cikin Madarijus Salikina juz'i na 2 shafi na 105, ya ce al-istiqamatu kalimatun jami'atun akhizatun bi majami'id dini. Yace abin da ake kira istiqama wata kalma ce da ta tattaro ta yi riko da mariƙa da matattara ta addini gaba ɗaya na cin kalmar istiqama. Wa hiya al-qiyamu bayna yaday Allah ta'ala ala haqiqati sidqi wal wafa'i bil ahd. Yace shine tsayawa akan abin da Allah yake so na addini da kuma gaskiya da cikawa da alƙawari. Hakanan wato Ibn Qayyim. Sannan tushe na uku da ke sa mutum ya tsaya akan gaskiya, asalin istiqama istiqamatul qalb. Wato zuciyarka ta fara tsayawa ta yadda ta gamsu ta samu yaƙini 100%, shi da matakin farko da ake so a samu a cikin babin istiqama. Imam Ahmad ya rawaito, Sheikh Albani ya inganta a cikin silsila sahiha daga hadisin Anas dan Malik daga Annabi alaihi salatu wasallam ya ce la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu. La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu. La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu. Wato imanin bawa baya tabbatuwa har sai tukunna zuciyarsa ta samu tsayawa cap. Fa asali istiqama istiqamatul qalb, fal qalbu idza salaha wastaqama tabi'ahu al badanu. Idan wato zuciya ta samu kafuwa da yarda da gamsuwa da tsayawa, ba nuku-nuku ba kai komo, to mutum ya samu. Ibn al-Hafiz ibn Hajar yake cewa asalin istiqama istiqamatul qalbi ala tauhid. Abinda ake kira asalin istiqama, ka tsaya akan daidai, shine zuciyarka ta tsaya akan tauhidi. Haka ne sai Abubakar ya fassara innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, ya ce bi annahu lam yaltafitu ila ghairihi, wato sun tsaya ga Allah kadai, Ba su yi wani guri ba. Famatastaqama alqalbu ala ma'rifatillah wa ala khashiyatihi wa ijlalihi wa ala khashiyatihi wa ijlalihi wa mahabatihi wa mahabbatihi wa iradatihi wa raja'ihi wa du'a'ihi wa tawakkuli alaihi wal irad amma siwahu istaqamatil jawarihu kulluha ala ta'atihi. Malaci duk sanda zuciyar mutum ta tsaya akan sanin Allah da kuma nuna tsoron Allah da ganin girman Allah da ganin kwarjinin Allah da nuna ƙaunar Allah da nufin Allah da fata a wajen Allah da addu'a ga Allah da dogaro ga Allah da kau da kai daga duk wani abin da ba Allah ba, to a lokacin zukata su ma wato za su tsaya daidai. Fa innal qalba huwa malikul a'dha, domin ita zuciya ita ce sarki, ita ce sarauniya, ita ce jagaban gabbai. Wa hiya junuduhu, fa iza istaqama al-maliku istaqama junuduhu wa ri'ayatu. Idan shugaba ya tsaya akan daidai sai kaga mutane sun yi koyi da shi. Akwai hadisi wanda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Bukhari mai lamba ta 52, Muslim mai lamba ta 9599, daga An-Nu'man bin Bashir yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Inna fil jasadi mudghatan, akwai wata tsoka, akwai wani nama wanda bai wuce wato tsoka ba, idan ya gyaru to dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Haka ne Ibn Qayyim a cikin Igathatul Lahfan min Masayid Shaitan, juz'i na 1 shafi na 5, ya ce walamma kana alqalbu li hadhihi al'adha kal malik al mutasarrif fi al junud allazi tasduru kullaha an amrihi wa yasta'miluha fi ma sha'a, fa kulluha tahta ubudiyatihi wa qahrihi wa taktasibu minhu al-istiqamata wa zaiga wa tatba'uhu fi ma ya'taqiduhu min al-azmi aw yahilluhu. Yake cewa abin da zuciya ita ce ja gaba gabbai gaba ɗaya gaban mutum, idansa ne, in kaga idan mutum ya ƙi tsayawa ya kalli daidai, hannunsa ya ƙi tsayawa ya aikata daidai, ƙafarsa ta ƙi aikata daidai, duk gabansa suna karkacewa, suna son saɓo, to wato zuciya ce ta samu matsala. Ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Da kuma inda Allah ta'ala a cikin suratul Ghafir yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa tsinana mutum komai face wanda ya zo wa Allah da zuciya lafiyayya wacce ba shirka a cikinta. Wa kana min du'a Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma inni as'aluka qalban salima. Allah ina roƙonka zuciya wacce take lafiyayya. Sannan al-istiqamatul matluba min al-abdi hiya sadadu fa illam yaqdir fal muqaraba. Abinda ake so mutum ya tsaya kan daidai daidai wa daida, wanda kuma zai wuya a ce ka tsaya daidai wa daida, duk wani umarni da aka ce a bi duk kana bi ba ka sabawa, duk wani hani da aka ce a hannu ka hannu gabaki ɗaya, haka ake so ka zama. Amma an san da wuya a ce mutum bai ɗan samu ɗan matsala ba. To amma Annabi alaihi salatu wassalam ya haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, yake cewa a wani hadisi yake cewa inna dina yusrun, addini mai sauƙi ne, walan yushadda dina ahadun illa ghalaba, babu wanda zai tsananta addini sai addinin ya rinjaye shi. Fasaddidu wa qaribu wa abshiru, da haka ku datar, ku kusantar, kuma ku yi bishara. Yana cewa Allahumma hadini wa saddidini, Allah ka shiryar da ni kuma ka datar da ni. Kuma wani gurin yana cewa wazkur bil huda hidayataka tariqa wa sadada sadada saham. To kun ga ashe kenan istiqama shine mutum ya tsaya akan daidai. Fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu, wastaqimu ilaihi wastaghfiruhu. Ina cewa ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasan. Ka ji tsoron Allah duk inda kake, sannan ka biyar da kyakkyawa akan mummuna sai kyakkyawa ta shafa mummunan.
Sannan ka zauna da mutane da kyakkyawan mu'amala, ba cuta ba cutarwa. In Allah ya taimaki mutum ya samu wannan, to ya gama cin ribar rayuwarsa. Sannan na biyar, al-istiqamatu ta'allaqu bil aqwali wal af'ali wan niyyat. Ita istiqama, tsayawa akan daidai, ana nufin maganganunka ka dinga auna su da shari'a, ayyukanka ka dinga auna su da shari'a, niyyarka ma ka dinga auna ta da shari'a. Domin la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu. Kuna ji, wato imanin bawa ba zai tsaya ba sai zuciyarsa ta tsaya, haka nan kuma zuciyarsa ba ta tsaya ba sai harshensa ya tsaya. So sai mutum ya kula da harshensa. Shi sa Ibnu Qayyim yake cewa cikin Madarijus Salikin, al istiqamatu ta'allaqu bil aqwali wal af'ali wal ahwali wan niyat. Al istiqamatu ta'allaqu bil aqwali wal af'ali wal ahwali wan niyat. Wato istiqama ta hada da maganganunka da ayyukanka da halayenka da kuma niyyarka. Duk akan wannan ake neman ka tsaya daidai a cikin maganganunka, ka tsaya daidai a cikin ayyukanka, ka tsaya daidai akan ayyukanka. Ka yi ƙoƙari wannan duniya ka fita lafiya. Yadda ka shigo lafiya, ka yi ƙoƙari ka fita lafiya. Ka shigo baka da zunubin kowa a kanka, to ka yi ƙoƙari ka fita babu zunubin kowa a kanka. Ibn Rajab ke cewa wa azamu ma yura'a al-istiqamatuhu ba'da al-qalb. Yace to bayan nan sai kuma istiqamarsa da ake so bayan zuciyarsa ta tsaya, min al-jawarihi al-lisanu, harshe ya tsaya akan daidai, shi ake buƙata bayan wancan ya tsaya. Kuma da yake cewa iza asbaha Ibnu adama fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan wa taqulu ittaqillaha fina fa inna ma nahnu bik in istaqamta istaqamna wa ni'wajajta i'wajajna. Wato gabai suna cewa ya kai dan adam, idan ka wayi gari, idan dan adam ya wayi gari, sai gabai su dinga zargin harshe, suna cewa kai harshe ka ji tsoron Allah a cikin mu, in ka mu fa muna bin ka ne. Idan harshen ka ya tsaya daidai da abin da zaka faɗa, man kana yu'minu billahi qul khairan aw liyasmut, ka tsaya akan wannan hadisin cewa duk abin da ka san zaka faɗan ba alheri ba ne, ka ja bakin ka kai shiru. Na shida, la takum istiqamatu illa billahi illa lillahi wa billahi wa ala amrillahi. La takunu al-istiqamatu illa billahi wa lillahi wa ala amrillahi. Wato tsayawa kan daidai fa ba za ta yi kawai ba sai kayi don Allah, sai kayi saboda Allah, kuma sai kai akan umarnin Allah. Lillahi al khalisatan, ta zamo kayi ta saboda Allah. Wa billahi musta'ina ala taqibir, ka nemi taimakon Allah a wajen istiqaman. Sannan na uku kuma ala amrillahi, fastaqim kama umirta, ala amrillahi fastaqim kama umirta. La wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba umarce sai su dan bautawa Allah shi kadai, suna masu tsarkake addini a gare shi. Da kuma billahi ay fa abudhu wa tawakkal alaihi, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Kayi kwaɗayi, kayi marmarin abin da zai amfane ka, kuma ka nemi taimakon Allah. Ala amrillah fastaqim kama umirta. Summa istaqamu ay ala ada'il fara'idi, summa istaqamu ala tauhidi, summa istaqamu ala la ilaha illallah. Na abu na bakwai, alal abdi mahama istaqama Allah yattakila ala amalihi. Sana abu na bakwai da zai sa ka rayu akan addini ka mutu akai, wanda dama tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin wala tamutunna illa wa antum muslimun fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kana son ka rayu musulmi, ka mutu musulmi, sai fa ka yarda cewa komai da kake yi lahira ce a gaba. Ka fifita al'amarin lahira. Ba hana ka ji daɗin duniya ba, kai mota mai kyau, kai gida mai kyau, kai arziki, amma kakka kuskura wannan abin ya raba ka da Allah. Kakka yadda wannan abin ya zame maka shine dalilin da yasa Allah zai ƙona ka. Kakka kuskura matarka ko ƴaƴanka ko dukiyarka ko kasuwancinka ko siyasarka ko ofishinka ko kakinka ko malantarka da zama ita ce dalilin da za a ƙona ka. Dan Allah ba ruwansa da kai, komai malantarka in ka saba masa zazzage ilimin zai ƙona ka auta. Komai arzikinka in ka saba masa ƙona ka zai auta. Komai jihadinka in ka saba masa ƙona ka zai auta. Saboda haka kaga sai mutum ya yi yadda zai amfana da abubuwan da Allah ya bashi, kada ya bari ya zame ko ya bari ya jingina da duniya, ya yi watsi da lahira. Kana nan kana ta harkokinka a duniyan nan wanda ta hana ka lahira, kana kasuwancin da ya hana ka sallah a jam'i, ko kana sana'a da ta hana ka neman ilimi, Ko bawa iyalanka haƙƙinsu, ko kula da tarbiyyar 'ya'yanka, ko karatun Ƙur'ani, ko zikiri, ko sallah, ko nafila, ko roƙon Allah. Na magana ka ce ba lokaci, to zaka samu lokaci kuwa. In ka gamu da Allah zaka san ba lokaci. Ba lokacin yin addini, amma akwai lokacin neman duniya. Ba lokacin da zaka ba iyalanka, amma kana da lokacin hira da gulma da yi da mutane a ƙofar gida. Alal abdi mahmastaqama Allah yattakila ala amalihi. Da haka kada mutum ya ji cewa ai ni barin tsaya tunda dai ina yin aiki, ai na dogara da aikin. Ai ce wal matlub min al abdi istiqamatu wa hiya sadadu. Yace abin da ake nema daga bawa ya samu istiqama, wanda shine dacewa. Fa in lam yaqdir alaiha fal muqaraba. In ko kaga cewa abin da wahala, to kai kusa da dai kusa da kusa da daidai. Fa in nazala anha fattafarid wal ida'a. To in kuma kayo ƙasa da nan, to nan ne zaka ga mutum ya fara sakaci da addini, kuma ya fara tozarta addininsa, ya fara kuma tozarta lahirarsa. Sai ka ga ba ma ya son jin wa'azi, in ana wa'azi ma sai ya kashe, saboda ka a gaya masa abin da yake yi daidai ya ƙara, ko a gaya masa kuskure ya gyara, ko kuma ya ce wa'azin ya yi tsawo, ko mai wa'azin ya fiye tsauri, ko kuma shi ba lokacin jin wa'azi ba ne yanzu. Amma in shirme ake da shiririta da shirɓici, yana da lokaci cikakke da zai yi waɗannan abubuwan. Nana Aisha ta rawaito mana hadisi wanda Bukhari da Muslim suka fitar. Bukhari ne mai lamba ta 6467, Muslim mai lamba 2818. Annabi alaihi yake cewa saddidu wa qaribu wa abshiru, ku datar, ku daidaita, ku yi bishara. Fa innahu lan yudkhilal jannata ahadan amaluhu, babu wanda aikinsa kadai tsura zalla shi za a duba a sashi aljanna. Qalu wala anta ya rasulullah, ko da kai ne? Qala wala ana illa an yatagammadani Allahu minhu bi maghfiratin wa rahmatin, sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa da jin kansa. Haka wannan shine abin da ake nema, ka nemi aljanna da siyasarka, ka yi siyasa irin ta mai neman aljanna a cikin siyasarsa, kai kasuwanci irin na mai neman aljanna a cikin kasuwancinsa, ka yi malanta irin mai neman aljanna a malantarsa, ka yi aikin ofis irin mai neman aljanna da aikin ofishinsa. Duk aikin da kake so kai nasara sai ka cika abu uku. Na farko a cikin aikin da kake son kai nasara, na farko shine ka so aikin da kake yi. Na biyu, ka inganta aikin da kake yi. Na uku, ka nemi lahira da shi. Ka nemi lahira da shi. Alqaidatu thamina, thamaratul istiqama fi dunya al-istiqamatu ala sirat yawm al-qiyama. Wato sakamakon tabbatuwa akan addini a duniya, to kuma shine sakamakon tabbatuwa akan siradi ranar alkiyama. Allah ta'ala zai shimfiɗa siradi, kuma ya shimfiɗa siraɗin nan, kowa zai ga siraɗin nan gwargwadon yadda shi yake. Yadda kake haka zaka ga siraɗi. Ma'ana an kayi wasa zaka gan shi ba abin nan. Shi ne Malam Ibnu Qayyim yake cewa a cikin faman hudiya fi hazihi dar ila siratillahi almustaqim, ya ce duk wanda aka shiryar da shi a wannan duniyar ya zama yana kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, allazi arsala bihi rusulahu, wanda Allah ya aiko manzanninsa da shi, wa anzala bihi kutubahu, kuma ya saukar da littattafansa, littattafan Allah an saukar da su ne don su shiryar da mutane. Hudiya hunaka ila siratal mustaqim almusili ila aljannati. Idan mutum ya tsaya a nan ya bi Allah da manzansa a nan, to a can lahira zai karɓi sakamako. Duniya gidan aiki ne babu sakamako, lahira gidan sakamako ne babu aiki. To da ka kai aiki a nan don ka amfana a can. Wa daru thawabihi wa ala qadri subuti qadami al-abdi ala hadha as-sirat allazi nasabahu Allahu li ibadihi fi hadhihi ad-dar, yakunu subutu qadamihi ala as-sirat al-mansubi ala matni jahannam. Yace gwargwadon tabbatuwa kafan mutum a nan duniya akan tafarkin da Allah ya aiko manzanninsa, gwargwadon kuma tabbatuwar kafarsa akan wancan tafarkin na lahira. Shi yasa zaka ga yake cewa faminhum man yamurru kalbarq, wani idan ya zo wucewa ta kan siraɗi zai wuce ne kamar walƙiya, saboda aikinsa ma a duniya mai kyau ne, mai kyan ma mai kyau na ƙarshe, yan excellent, yan first class ne. Saboda haka in ya je lahira ma wuf, har sai ka je yana cewa wai an ce akwai siraɗi, ni kawai wal kamar walƙiya haka zai wuce.
Wa minhum man yamuru ka tarf, wani kuma zai wuce kamar iftawa ido. Wa minhum man yamurru karrihi, wani kuma kamar iska haka zai wuce. Wa minhum man yamurru ka shaddir rikab, wani zai wuce kamar wato irin ka hawo raƙumi kana gudu. Wa minhum man yas'a sa'ayan, wani kuma kamar ya rugo da gudu. Wa minhum man yamshi mashyan, wani yana tafiya kamar da kafa. Wa minhum man yahbu habwan, wani ma yana tafiya yana jan gindi. Wa minhum al makhdushul musallamu, wani ko da an kwakwarzane shi, tuni ma ya rikita cikin wuta. Wa minhum al mukardasu fi nari, wani kuma an hankada shi ya ci ƙasa, ya ci da fuska a cikin wuta. Falan zuril abdu sayrahu ala zalika sirat min sayrihi ala haza hazuwal qazzati bil qazzati. Ka duba irin tafiyarka akan tafarkin manzo Allah a nan duniya, to shine irin tafiyar da zaka yi akan tafarkin lahira. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ba komai ake saka muku ba sai irin abin da kuka yi. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Allah baya cutar bayi. Abu na tara, almawani'u min al-istiqama shubahatu dalal aw shahawatul gai. Abin da ke zamar da kafan mutum zamiya, Allah ya raba mu da zamiya. Abin da ke hana mutum tsayawa cak ko tsayawa akan tafarki, abin da ke hana mutum tsayawa akan tafarki wato shine waɗannan abubuwan, shine shubuhohi na ɓata ko kuma sha'awance-sha'awance da soyance-soyancen zuciya. Sai ce fa shubahatu wa shahawatu qawati'un wa mawani'un saddatun anil istiqama. Shubuhohi da ake kawa na san rai da kuma ban sha'awance-sha'awancen zuciya, duk abin da zuciyarka ta raya maka sai kayi, to waɗannan su ne ake kiransu 'yan fashi da makami ko masu tare hanya, waɗanda suke tare hanya su hana mutum kaiwa lafiya, wato lahira. A cikin suratul an'am aya ta 153 ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Wannan shine tafarki na miƙaƙƙe, ku bi shi, kada ku bi tafarkai sai ta raba ku daga tafarki na. Da dan zai kice khatta lana rasulullah khattan summa qala haza sabilullah. Annabi alayhi salatu wasalam yayi mana wani zane sai ce wannan shine tafarkin Allah. Summa khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi. Sannan yayi wani zanen a hagun wancan zanen da kuma daman wancan zanen. Summa qala hazihi subul. Wannan su ne tafarkai na shaiɗan. Ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilai. Kowace hanya akwai shaiɗan yana kira. Thumma qara wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. To kun ga wannan shine abin da ke hana mutum hujibatin naru bi shahawat, hujibatul jannatu bil makari. An lulluɓe wuta da abubuwan sha'awance sha'awance, an lulluɓe aljanna da abubuwan da mutum baya son aikata wanda shaiɗan yake abin ɗin zuciyarsa. Sana abu na goma, at-tashabbuhu bil kuffari min a'zamil junuhi anil istiqama. Ƙoƙarin koyi da ƙoƙarin bin tafarkin kafirai da birge mu da suke yi. Al'adu, tun ana ɗauko al'adu irin na Turawa, to yanzu abin ya burin ƙasa ya girmama, an fara ɗauko addini ma irin na Turawan. Koyin ya kai koyi, duk abin da Turawa suke yi na ƙazanta da abubuwan da suke yi na son rai da son zuciya da harkar dabbanci a cikin harkokin addini. In an magana cewa sun ci gaba, to wai me ci gaban ne? Ina son a zo a fassara min menene ci gaba. Idan dai ka ɗauka waɗannan abubuwan guda biyar su ne ci gaba a gurinka, gine-gine masu tsawo masu kyau, ba su ba ne? Gine-gine masu tsawo masu kyau waɗanda har sai hularka ta faɗi in kana son ka ga samansu, ba shi ne ɗaya ba? Ƙyale-ƙyale na shuke-shuke da ƙawata birane, ba shi ne abu na biyu ba? Na uku, ‘yancin walwala da yin abin da aka ga dama, irin su auren kare da mutum, irin su auren namiji da namiji, auren mace da mace, irin su yawo tsirara, zane jiki, tafiya ba wando ko a saɓule wandon, yagaggun kaya a matsayin ci gaba, Aski na fitsara, ya gaggen wando da abin nan da irin waɗannan da akan hanya ana fasikanci, kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuma shaye-shayen kayan maye. Ka zo ka gaya min na shida a cikin abubuwan da ake yi a Turai wanda yake burge ka. Duk kenan dai, in dai abu na duniya ne. Sai basussuka da suke sa mutane ke rataye mutane kansu, saboda tsananin bashi kaga mutum ya rataye kansa. Don ka ɗauka wannan shine ci gaba, to gaskiya ƙwaƙwalwarka tana buƙatan a yi mata saitin hamma. Domin wannan ba shine ci gaba kaɗai ba. Ci gaba a gurinmu a ma'auni na masu hankali, ci gaba shine mutum ya san ciwon kansa, ya yadda da Allah da ya halicce shi, kuma ya san cewa Allah nan akwai dalilin da yasa ya halicce shi, ya yi wa kansa tambayoyi guda 10. Waye ya yi ni? Tambaya ta ɗaya. Me yasa ya yi ni? Tambaya ta biyu. A ina nake? Tambaya ta uku. Ni wane ne? Tambaya ta huɗu. Me nake yi? Tambaya ta biyar. Ina za ni? Tambaya ta shida. Me zai faru? Tambaya ta bakwai. A kabari in an tambaye ni zan iya ba da amsa? A siraɗi zan iya hayewa? In an ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri, a ina zan samu kaina, a masu shiga wuta ko masu shiga aljanna? Wanda shine the end, can ƙarshe kenan. To kaga in baka da amsa waɗannan abubuwan guda 10, ko baka samu amsa mai kyau ba, ko baka ci jaraba akan waɗannan ba, to kaga da kai da dabba duka ɗaya ne. Shi yasa yanzu da abin ya lalace ma, har wasu daga cikin turawan yanzu sun ma ce ma ba Allah ma, wasu ma sun zo da addinin ma da hatta kiristancin ma sun daina. Wasu suna ga duka addinai ma, musulunci ne, buzanci ne, waye duka ma, da na gaskiya da na ƙaryan duk a daina. Ko mutum ya koma ya samu wadatuwa da tunaninsa kaɗai, ya zama free thinker, zama artist, kawai tunanin kansa yake, ba ma bai ma yarda da kowane addini ba. To wannan shine ci gaba a gurinka? Ko ci gaba a gurinka shine mutum ya yi wa kare ɗaki, ya yi masa gado da kwaba, ya yi masa kicin da ban ɗakin wanka da tawul da sabulu da mai da turaren kare, da gadon da kare yake kwana, da jana'izar kare ko karya. Wata ta mallaki karya, karyar ta mutu, aka zo aka yi jana'iza, aka ɗauki karya aka tafi. Ita mai karyar sahibatul kalbi ɗin tana gaba, ana tafiya, an tafi jana'iza, ana cewa sannu kin ji, Allah sarki, karanta ne ya mutu. Eh, an tafi makabarta a je abin da karanta, kuma ta zo ta karɓi makoki na kare, da biskit ɗin kare, da abincin kare, da tawul ɗin kare, da gurin kwanan kare. Wata ma da fasikancin ya fasikanci, karen ta aura gaba ɗaya. Aka je coci ta ce wannan karen shine mai amana, ta rasa maza masu amana a ƙasar su sai kare. Shi ya tsaya za ta auri karen. Aka je aka ɗaura mata aure da kare. Wani daga Amurka, New York, ya turo min audiyon bidiyon da aka ɗaura auren karen a cikin coci. Ga kare nan ga mace, an ɗaura musu aure. To yanzu wannan kai duk kai ka fassara wannan duk a matsayin ci gaba? Duk wani a gurin ka ci gaba ne? To ci gaba shine mutum ya san manufar rayuwa, ka gane, ya tsaya ya yi abin da zai amfane shi a duniya, ya kuma abin da zai amfane shi a lahira. To mu wannan shine ma'aunin ci gaba a gurinmu. Da haka koyi da kafirai, a bukukuwanmu yanzu da kafirai ake koyi. Sai ka ga mata aure an fa ɗaura mata aure da aurenta da komai, amma sai ka ga ta sa yagaggiyar riga, ta ɗaɗɗame jikinta, shatin mamanta ya fito, cikinta ya fito, wata ƙirjinta ya fito, ga babanta a gurin, wataƙila ga sirikinta wanda ya haifi mijin a gurin, ga babarta, ga babarsa, ga kakarta, ga kakarsa, a haɗu a kuma yi tsirara, kuma a zo a tiƙi rawa a liƙi, kuma wai kuma sai an gama kaf sai a ce to Allah ya sa albarka. Tuni albarka ta san da dare mata, tuni albarka ta ruga da gudu ta bar gurin. Albarka ce za ta tsaya a wannan gurin? To shi yasa da an yi aure daga wata ɗaya an fara samun matsala, saboda mara albarka ne, kun zubar da albarka a hanya. Kun zo maimakon ku yi walima, ku yi addu'a, ku yi sadaka, a kirawo masanin aure da halayyar ɗan adam ya zo ya ba ku shawarwari yadda za ku zauna lafiya.
Ku ji daɗin auren, ku more wa auren, Ku bauta wa Allah, ku kuma bauta Allah da auren, ku yi abin da ya kamata, albarka ta shiga ciki, ‘ya'ya masu albarka su zo. To dama ka yi wannan saɓon, ka yi abin da kake so, kuma kai ma sai ka jira a maka abin da ake so. In an baka ɗa kowane iri dole ka karɓa. Yawwa. Ya zo ya ta saka kuka, yana saka baƙin ciki, ka aje kuɗi ya kwashe, yana neman ka da wuƙa, kana neman sa da bindiga. To kaga tunda haka aka taho. Wani ma kafin a yi auren sai an yi lalata a waje, sai an gama lalata kaf sai a ce aka maka Allah zuwa ɗaura aure. To kaga ya kawo masallaci a ɗaura aure bayan sai da aka gama lalata kaf. To kun ga wannan duka muna jin tsoron Allah sai mun gyara. Kuma wannan abubuwan da muke kwasowa Allah ba ci gaba ba ne. Lalatacciyar aƙida ta rashin yarda da Allah, ko rashin yarda da shari'ar Allah, ko rashin yarda da tsarin Allah, ko kuma komai na Allah a ɗauka ci baya ne. Makarantun allo duk musifar duniya sai a ce almajirai ne suka kawo. Almajiri me? Almajirin ku da kawai za ku gina masa makaranta, ku ba shi ilimi, ku gyara masa makaranta, ku ba shi abinci ya je ta karatun Ƙur'ani, ƙasa ta zauna lafiya. Almajiri nawa ya sata, nawa ya ɗiba, mutum nawa ya kashe? Duk ɓarayin duniyar na almajirai ne. Ku ɗauki duk musifar duniya ku ɗaura almajiri. Shi da kawai shawara za ku ba shi, a gara makalla ga abinci, ga sutura, ga magani, a daina bara. Ta ma ba a yi ba. Karatun bokon ma da aka yi imani da shi ma gashi yanzu wajen wata 7 ba ma a karatun bokon, balle almajiri da shi ko ba a ma yadda shi karatu ya ba ma. A tsarin ma Western education ko a education system ɗin education na Najeriya, har da Ƙur'ani ma ba ta da wani, ba a ma yadda da ita ba, balle a sata a cikin wani cewa in ka haddace Ƙur'ani kana da grade kaza. To balle kuma karatun zaure, malaman da suke ta karanta Alƙur'ani a zaure, suke ta karanta da mutane tauhidi da azumi da sallah da zakka da haji, ba albashi, ba fansho, ba garatuti, ba gyaran makarantu, ba gurin kwana, ba taimaka musu. Wanda aka yarda da su ɗin ma suka biyo tsarin har suka kai professors. Professor ina karantawa a cikin wata makala cewa professors da suke koya a makarantun gwamnati su 11,000 ne da wani abu, cikinsu mata 1,000 da ‘yan kai, maza 10,000 suna zaune a gida, banda doctors da sauransu. Waɗannan duk masana fannoni ne daban-daban, amma an jibge su a gida, har yanzu ba daidaita da su ba. To kai almajiri ba kai ta kanka ba. Tsarin ma kenan ma shi tsarin ma da aka yi imanin da shi ɗin shi kansa ya karye, balle wanda ba a ma yadda da shi ba. Saboda haka mu daina wasa da Allah. Duk yadda muka gama duk abin da muka tara a duniyan nan da abin da muka ajiye, in fa mun gama kan mutuwa zami a mana jana'iza, a sa mana likafani, a kai mu kabari, a binne, a watse, a banmu da Allah. To kuma an gaya mana tafarki dama guda huɗu ne. Akwai siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai musu ni'ima, su ne minan nabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihin. Da kuma al-maghdubi alaihim su ne yahudu, dalina su ne nasara, maguza ma ba ambace su ba. Da haka dole ka bi tafarki ɗayan huɗu, ko ka bi tafarkin wanda aka musu ni'ima shine al-imanu wal amalu salih, tafarkin annabawa da siddiqai da shahidai da salihai. Ko ka bi tafarkin yahudu wanda suna yin karatu amma na duniya kaɗai, ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da lahira, su dai su gyara duniya. Ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum gafiluna, ba ruwansu da lahira. Ko kuma kai ɗabi'a irin ta nasara, shine kawai ka zo kai ta addini ba ilimi, addini ba hujja, rikitatten addini, watsatsen addini, bid'o'i, kai ta yin bid'a, kai ta kangama abubuwan shirme kana yi a rayuwarka. Kaga kana yin addini ba ilimi, wannan sun yi ilimi ba addini, wannan suna addini ba ilimi. To balle kuma waɗanda ba ma ilimin ba ma addinin, kawai su suna rayuwa ne irin ta maguzawa. Ka gani suna rayuwa don su ci, ba suna ci ne don su rayu ba. Suna zaman duniya ne don su ci duniyar, ba suna zama a duniya ba ne don su nemi abin tafiya lahira ba. Ba ruwansu da lahira. Wasu ma imaninsu da lahira ya yi rauni saboda irin abubuwa na shubaha, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Zuciya ta yi tsatsa, ta rufe imanin, san duniya da makirce-makirce da sharance-sharance da kulle-kulle da kutungwila da zagon ƙasa da maƙarƙashiya Da ƙin Allah da manzansa, da ƙin masu ɗauke da addinin Allah da sunnar manzansa, ta sa zukatan sun yi tsatsa. Ba ma sa son a faɗi lahira ko a faɗi addini ko a faɗi Allah. Wa'azin ma ana yi ba sa ji, in ma sun jin ba sa aiki da shi. Wallahi mu yi da malamanmu da shugabanninmu da talakawanmu da sarakunanmu da 'yan kasuwanmu da mazanmu da matanmu, mu shiga taitayinmu. Wannan addinin shine fatanmu, shine tsiranmu, shine tafarkinmu, shine abin alfaharinmu a gaban Allah ranar alkiyama. To nan za mu tsaya sai mu buɗe layi domin mu ji ƙarin bayani game da waɗannan abubuwa da muka tattauna guda 10 a kan wato al-istiqama. Ƙarƙashin ayan nan ta innal ladzina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Da kuma innal ladzina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To waɗannan ayoyi guda biyu da kuma hadisin qul amantu billahi thumma istaqim da kuma wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar. Don haka muna fata Allah ya ba mu dacewa, ya amshi ayyukanmu, ya gafarta zunubanmu, ya kuma ɗora mu a tafarki madaidaici, ya kuma sa abin da muka karanta ya zama mana alheri duniya da lahira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, an lafiya?
Alhamdulillahi.
Ya aiki a ƙoƙari.
Alhamdulillahi. Daga ina?
Ni Idris ne daga Rivers State.
To Idris, kana lafiya?
Wallahi lafiya lau malam. Ya ƙoƙari ya da'awa.
Alhamdulillahi.
Allah ya ƙara ƙoƙari, Allah ya ƙara ƙoƙari.
Amin amin. Idris, kaji muna tattaunawa akan mutum kada ya
Eh, na ji
wasa da addini.
Eh, duka na ji, amma ƙarshe na saurara, amma kuma gaba ɗayan to kusan na fahimci duka abubuwan da suke magana a kai. Da dama a baya na ka yi magana a kai.
Ya abu akan istiqama abubuwan da za su taimaka mutum ya tsaya akan tafarki madaidaici, ba zai wasa da addini ba.
Ko da wasu
Ka san wani in ya samu kuɗi sai kuɗin sa raba shi da Allah.
Eh, haka ne.
Wani in ya samu mulki sai mulkin ya raba shi da Allah. Wani in ya sami ilimi sai ilimin kuma maimakon ya ƙara kusanta shi da Allah sai kuma kaga ya raba shi da Allah.
Haka ne malam.
Wani in talauci ya same sai talaucin ya raba shi da Allah. Da yana kula da sallah da azumi da kyautatawa iyaye da haƙƙin iyali da kula da haƙƙin maƙota, sai kaga ya zo ya daina kawai, ya watsar da waɗannan, yana ga kawai shikenan tunda ya samu duniya shikenan buƙatarsa ta biya.
Eh, haka ne malam.
To ana nan wuf sai ka ji kawai mutum ya faɗi ya mutu, an ce an yi jana'izarsa, an binne shi, an raba gado, shi kuma can yana can yana amsa a jikinsa, nan kuma iyalansa sun raba gado sun bashi.
Gaskiya ne, hakan tana faruwa malam.
To shi sa muke cewa kakkai wasa da addininka a ko ina ka samu kanka, domin shine jarinka ranar alkiyama, shine jarinka a gaban Allah ranar alkiyama.
Gaskiya ne malam. Insha Allah za mu gaskiya ne.
Mun gode Idris. Idris daga Rivers State ya shigo yana mana bayani akan abin da ya ji daga daidai ƙarshe-ƙarshe na wannan faɗakarwa da muke akan al-istiqama. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne daga ina?
Warahmatullahi Ka'ab Idris daga Bauchi.
Ka'ab.
Idris daga Bauchi.
Okay, Ka'ab Idris.
Daga Bauchi.
Okay, kana ji yau muna magana akan istiqama.
Na'am, akramakallah.
To, ka san abin da ake kira istiqama, kada wani abu ya raba ka da Allah.
Na'am malam.
Yawwa, duk abin da kake yi ka kula da tauhidi, ka tsaya akan tauhidi, ka kai shirka, ka tsaya akan sunna, ka kai bid'a, ka tsaya ka kula da sallolin ka farilla guda biyar, kai azumin ka na farilla, ka hada da na nafila. In kana da hali ka je haji, in kana da halin kuɗi ka fitar da zakka, ka kyautata wa iyayenka, ka kyautata wa matarka da 'ya'yanka da maƙotanka da 'yan uwanka, ka sada zumunta, ka zauna da lafiya kowa, ka daina gulma kana cin naman mutane, ka a same ka da laifin ka taɓa kashe wani ko ka taɓa cin mutuncin wani ko ka taɓa cin dukiyan wani ba da daɗin rai ba.
Na'am, akramakallah.
Eh, to Allah ya ba mu iko Malam Ka'ab Idris.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin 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 amin. To Malam Ka'ab Idris ya ji abin da muka tattauna akan istiqama, shine istiqamatul qalb wa istiqamatul jawarih. Ibn Qayyim ya fassara istiqama da cewa shine al-istiqama fil aqwal wal af'al wal ahwal wan niyat. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waye daga ina?
Aliyu ne
Aliyu daga ina?
Daga Dutsen ma.
Ina ne Dutsen ma?
Dutsen ma, Aliyu daga Dutsen ma.
Katsina kenan ko?
Eh?
Dutsen ma Katsina ce ko?
Daga Dutsen ma.
Katsina ce ko?
A Dutsen ma, Katsina State.
To, Malam Idris, me zaka ce?
Eh, a Katsina State.
Eh, to ina jin ka.
Eh, Katsina State. Katsina. Aliyu, Aliyu ma, Aliyu. Hello?
Ina jin ka, Aliyu.
Ina wa malam fata alkhairi.
To mun gode.
Ina da son malamin ƙarin bayani kan istiqama.
Istiqama.
Kayi karatun ba daga farkon shi ba.
Abin da ake kira istiqama, Malam Aliyu, shine mutum ya tsaya akan daidai.
Sannan na ka
Malam Aliyu sai ya saurari talabishin, ana ɗan samun bambancin sauti tsakanin namu da can. So mutum ya bugo da waya zai amfani, ba da talabishin da yake kallo ko kuma shafi na Facebook ba. Assalamu alaikum. Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, daga ina?
Zainab ne daga Lagos.
Zainab.
Eh.
To Zainab, kina ji yau muna magana akan mutum ya tsaya daidai, kada ya ɗauko al'adun Turawa. Ku da kuke biki, ya kuke yin bikin ku da in za ku ba da ƴarku?
Eh to.
Eh to ko?
Duk dai muna dai ji, muna jin bayanan da kake.
To in kun ji Malama Zainab, in an ji ana aikatawa, yanzu za a aurar da yanki, ya za a yi walima?
To za mu yi ƙoƙarin yadda dai kuke faɗa a
Yadda muke faɗa, yadda dai ya dace, Malama Zainabu.
To malam.
A dinga kwatanta, Malama Zainab, Allah ya ba mu iko, amin Malama Zainabu. To Malama Zainabu ce daga Lagos, ana magana istiqama, daga cikin abin da mawani istiqama shine koyi da al'adun Turawa. To muka yi mata tambaya a ƙarshe cewa to me za ta ce game da masu koyi da al'adun Turawa a cikin bukukuwa da aure da al'adu da addini da shiga. Wani ma kawai yana ga ci gaba kawai shine ma a watsar da komai abin da Turawan yamma suka yi, dan sun ci gaba, suna da dogayen gini, suna da kyawawan tituna, suna da ƙyale-ƙyalen hasken lantarki, amma ba su da halaye masu kyau mafi yawansu. Wasu suna da aikin tausayi, yes, suna da tausayi, ga mutum ya ji tausayin kare, ya ji tausayin kyanwa, ya ji tausayin kaza, amma ko ba shi da addini. Shi kuma tausayi ba zai maka amfani ba idan baka ɗora shi akan aƙida mai kyau da kuma tafarki mai kyau ba. Don haka sai a kiyaye waɗannan ɗabi'o'i da muke ta faɗa, ko istiqama, ko shuruɗul istiqama, ko abin da yake jawo istiqama, ko kuma abin da suke sa mutum ya tsaya akan tafarki ko ya ci moriyar tafarkin ko kuma ya gama da duniya lafiya. Dama ba duniya muka zo zama ba, duniya hanya ce zuwa lahira. Kun fi duniya ka annaka garib au abiru sabil, ka zama a duniya kamar kai wato matafiyi ne ko kuma baƙo ne wanda ya tsaya a tafarki ya ɗan huta kuma zai yi gaba. So ba wai rayuwa ce ta dindindin ake yin ta a duniya ba, a lokaci ne kuma tafiya take kuma ƙarewa take yi. Wata rana sai ka ga babu duk waɗannan damammakin da ake ko waɗannan damammakin da ake da su. Akwai yaro zamani na Allah wanda yake kallon mu yanzu haka da ƙasar Qatar, kuma yana mana fatan alheri. Akwai Ilyas Usman, shi ma yana fatan alheri. Akwai Zubairu Zubairu daga Nijar, shi ma yana fatan alheri. Akwai Yahuza Ismail Ahmad, ya ce Allah ya sa mu dace mu kuma mu fi ƙarfin zukatanmu. Shi ya yi mana addu'a ne baki ɗaya mu cewa Allah ya sa mu dace mu fi ƙarfin zukatanmu. To kuma muna fatan alheri ɗin ga kowa da kowa cewa Allah ya tsare mu. To za mu sake maimaita abin da sakamakon wayar tamu cajinta ya ɗauke, ba za a samu ci gaba da karɓar wayoyi ba. Za mu sake maimaita abubuwan da wato muka faɗa na sharuɗin istiƙama guda 10. Na farko, alƙa'idatul ula, al-istiqamatu minnatun ilahiyatun wa hibatun rabbaniya. Mun ce shi tsayawa akan tafarki daidai gamdakatar ne, wata kyauta ce, wata baiwa ce daga Allah ta'ala. So ka roƙi Allah ya bakka akan hanya madaidaiciya, ba ƙarfi ba ne, ba wayo ba ne, ba ilimi ba ne, ba iyawa ba ne, ba ƙwarewa ba ne, ba wayo ba ne.
Sannan ƙa'ida ta biyu, haqiqatul istiqama luzumul manhajil qawim was siratul mustaqim. Abin da ake kira istiqama shine ka lazamci tafarki miƙaƙƙe kuma tafarki madaidaici. Ma'ana ka yi abin da Allah ya ce a yi, ka bar abin da Allah ya ce a bari, ka gode wa Allah, ka yi haƙuri da jarabawa, kuma ka nemi tuba daga laifinka. Sannan ƙa'ida ta uku, asul istiqama istiqamatul qalb. In an ce ka tsaya daidai, ana nufin zuciyarka ta fara tsayawa, dan zuciya ita ce matsala. In ta karkace, duk gaɓai karkacewa suke, in ta lalace, duk jiki lalacewa yake. Sannan abu na huɗu, al-istiqamatul matlubatu min al-abdi hiya sadadu, fa in lam yaqdir fal muqaraba. Abin da ake so a matakin farko, ka yi komai daidai, to kuma da wuya, to da haka sai kai kusa da daidan, ya zama dai baka yi nisa da daidai ba, ko da baka zama ka yi daidai da su ba, to ka zama kana koyi da su. Fa tashabbahu illam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Sannan ƙa'ida ta biyar, istiqamatu ta ta'allaqu bil aqwali wal af'ali wan niyyati wal ahwal. Ita wato istiqama, tsayawa akan daidai, ya hada da maganganunka ka dinga auna su da shari'a, ayyukanka ka dinga auna su da shari'a, niyyarka ka dinga auna ta da shari'a, sannan halin da kake ciki ma, kai ɗan siyasa ne, kai malami ne, kai ɗan kasuwa ne, kai ma'aikacin gwamnati ne, kai sarki ne, duk inda kake ka zama cewa kai na Allah ne, wakilin musulunci ne, wakilin addinin Allah ne, kuma kana neman aljanna da abin da kake yi mai kyau. Na shida, la takunu al-istiqamatu illa lillahi wa billahi wa ala amrillah. La takunu al-istiqamatu illa billahi, illa billahi, illa lillahi wa billahi wa ala amrillah. La takunu istiqamatu illa lillahi wa billahi wa ala amrillah. La takunu istiqamatu, istiqama ba ta kasancewa tsayawa akan daidai, illa lillah, sai kai don Allah, wa billahi, ka nemi taimakon Allah, wasta'in billah, sannan wa ala amrillah fastaqim kama umirta, ka tsaya akan daidai. Wannan su ne shirin istiqama guda uku a cikin wannan babi na shida. Na bakwai, alal abdi mahammas taqama Allah ya takila ala amali. Kada ka ce na yi aiki, ina sallah, ina zakka, ina ibada, ina da ilimi, ina karantawa, to sai me? In Allah bai karɓa fa? Ko ka sa ujubu ko riya'u a ciki fa, ka ɓata aikin da jiji da kai, ko ka ɓata shi da riya, ko ka ɓata shi da girman kai. Saboda haka mutum in ya kwantar da kai ga Allah, sai Allah ya ɗaukaka shi. Idan kuma ka ɗaukaka kanka, sai Allah ya ƙasƙanta ka. Saboda haka abubuwa ne guda biyu: ka girmama kanka, ka ziga kanka, sai Allah ya ƙasƙanta ka. Ka kuma kwantar da kanka, ka yi tawazu'u, sai Allah ya ɗaukaka ka. To kaka dogara da aikinka, ba wanda aikinsa zai kai shi aljanna in ba rahama Allah ba. Sannan na takwas, samaratul istiqama fi dunya al istiqamatu ala sirat yawm al qiyama. Sakamakon tsayawa akan daidai shine zaka tsaya akan daidai tafarkin alkiyama. Tafarki biyu ne, ɗaya akan wuta zuwa aljanna, ɗaya kuma daga nan zuwa lahira. Hanya biyu ce. Hanya zuwa lahira in ta yi kyau, to hanya zuwa aljanna ma can za ta yi kyau. Saboda haka gwargwadon tsayawarka a nan akan daidai, gwargwadon tsayawarka a can akan daidai. Yasa zaka ga wani ya wuce kamar walƙiya, aikinsa ne. Wani ya wuce kamar abin nan ƙiftawa ido, wani ya wuce kamar iska, wani ya wuce kamar yana kan doki ko yana kan raƙumi, ya wuce kamar ya sheƙo da gudu, wani ya wuce yana tafiya, wani ya wuce yana rarrafe yana jan gindi, wani ya wuce ya kasa wucewa, wani da an kakkarce shi ya sha da kyar, wani kuma an cilla shi a wutar jahannama. Duk fa aiki ne ya jawo wannan, ba wai a'a, kowa aikinsa ne da kuma rahama Allah da ta biyo baya. Sannan na tara, almawani min al-istiqama shubahatu dalal aw shahawatul gai. Abin da ke hana mutum istiqama, tsayawa akan addinin Allah daidai, to akwai shubuhohi, sannan kuma akwai sha'awoyi. To sai mutum ya kiyaye dukkan wata shubaha da kuma ya kiyaye duk wata sha'awa da za ta raba shi da Allah. Ka biya wa kanka sha'awa kuma ka je ka ci duka. Na goma, at-tashabbuh bil kuffar min a'zamil junuhi anil istiqama. Koyi da kafirai a aqidarsu ko a ibadarsu ko a mu'amalarsu ko a halayensu yana cin abin da yake jawo mutum barin tafarki madaidaici. Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. Nan muka kawo ƙarshe. Wanda muka iya ɗaukan wayarsa shine Idris daga jihar Rivers State, sai kuma Ka'ab Idris daga Bauchi, sai Aliyu daga Katsina Dutsen Ma, sai kuma Zainab daga Lagos. Waɗannan su muka iya samun ɗaukan wayarsu. To muna godiya ga Allah farko da ƙarshe da tsakiya, sannan muna godiya ga waɗanda suke taimaka mana wajen kawo wannan shiri. Akwai Salahuddin Almaya'u, akwai Abdulhalim Usman Kabuwaya, akwai kuma Umar bin Khamis, Akwai Rabiu Ibrahim Yusuf, akwai Zakariya Sani. Waɗannan biyun na ƙarshe daga Afirka TV, waɗancan kuma daga ɓangaren Darus Sunna Foundation Studio. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana. Sai sakatarenmu da ke zaune, Malam Anas Muhammad Madabo. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.